Aiki ya samu kenan. Suratul Ikhlas tana daga cikin surori masu ban mamaki. Idan an ce suratul Nasri, sai kaga idza jaa nasrullahi. Idan an ce suratul Kafiruna, sai a ce qul ya ayyuhal kafiruna. Idan an ce suratul Kausar, sai kaga inna a'tainakal kausar. Amma idan an ce suratul Ikhlasi, ina kalmar ikhlasi a ciki? Babu ikhlasi a lafazi, sai dai ikhlasi a me? A ma'ana. Ina fata an fahimta. Ma'anar ikhlasin ta kunsa, amma babu lafazin al-ikhlasu, lafazin babu shi cikin surar. Ina fatan kun fahimta. Suratul Ikhlas ita ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari daga Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah ya ji wani mutum yana karanta qul huwallahu ahad, yana ta maimaita ta a cikin qiyamul laili, yana ta maimaita ta. Falamma asbaha jaa ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama fa zakara lahu dhalik. Shi Abu Sa'id al-Khudri da ya ji wani mutum yana ta maimaita ta cikin qiyamul laili, da aka waye gari sai ya zo wajen manzon Allah ya ambata masa. Ka annar rajula yataqalluha, wato yana ganin kamar yaya qul huwallahu kadai zai qiyamul laili da ita. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce wallazi nafsi biyadihi innaha la ta'dilu thuluthal qur'ani. Yace ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, wallahi tana daidai da 1/3 alqur'ani mai girma. An gane ko? Kuna sanar da hadisin wani sahabi wanda aka naɗa shi yawa mutane limanci a cikin halin tafiya. Da ya yi fatiha sai ya karanta kul huwallahu ahad, sannan sai ya wata surar da zai yi. A kowace raka'a bayan ya yi fatiha sai ya karanta kul huwallahu ahad, sannan ya surar da zai yi. Sai sahabban, sai abokan tafiyar suka ce ya ka haƙura da ko dai kul huwallahu ita kadai ko kuma kai surar da zaka yi, amma sai ka haɗa mana sura biyu a cikin. Yace me zafi? Ba dole ba ne sai na yi muku limanci, in dai ni zan yi abin da zan karanta kenan. In kuma kuna gaba kwa san haka sai ku naɗa wani, ni na da in bi shi. Me ne rigima a cikin addini kuma? Mu ne nan muke hayaniya kan jalsatul istiraha ne, kan wani yayi kaza wani bai yi ba. Me yayi zafi? In za ka yi zo ka yi. Su kuma suka duba, kaga sahabbai da adalci, sai ga duk cikin su ba wanda ya fi shi iya karatun Qur'ani. Suka ce ai ba wanda ya cancanci limanci kuma sai kai. Yace to sai dai ku yi haƙuri kenan. A yanzu mutanen mu suna da wannan adalcin. Dan abu kaɗan liman zai sai da a tsige. Liman yana alwala ma za a tayar da sallah? Ba a iya jiran sa. Wallahi musamman limamai a masallatan Ahlus sunna. Wato kaga masallatai na gargajiya gargajiya haka za ka ga su suna yin guluwi ne da yawa. Menene wato girmama limamin ya wuce musu kala zarati, ko ba haka ba? Wato sai ma sallah ta kusan fita, wato ba za a yi ba, ana jin tsoro dan kar ka je ka yi cibi ya zama kari, ko ba haka ba? To kuma a masallatan Ahlus sunna kuma sai rashin ladabi yayi yawa. Wallahi liman na cikin alwala kawai sai waɗansu, kawai sai wani ya kama wani ya ce a wuce gaba. Kuma sai ka je ka ga wani ya wuce gaba ɗin. Kuma mutane sun fi wannan kankambar a sallar azhar da la'asar. A magariba ba sa yi dan asirin su zai tono, saboda karatun bayyane za a ji kana da tajwidi ko babu. Wallahi kuwa a sami irin yaran nan yan takife wani ya kusan kafirta ka dan baka da tajwidi. To amma tunda azhar sai da la'asar ba wanda ya sani, sai kowa ya wuce. Ba haka ba ne ba? Ai dan mun san halin juna. Sai kawai kai baka, sai dai kai kaman baka sani ba. To kaga adalci, sun san yafi su karatun Qur'ani, sai suka ce kai zaka yi. Da aka zo wajen manzon Allah sai suka faɗa manzon Allah. Sai manzon Allah ce to kai me yasa kake ta karanta qul huwallahu? Yace wallahi santa nake ya manzon Allah. Sai manzon Allah ce hubbuka iyyaha adkhalakal janna. San da kake mata ya mayar da kai dan aljanna. Tashi ku tafi. To ya halatta a karanta sura biyu cikin raka'a ɗaya ko bai halatta ba? Allah ce qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akwai abin mamaki ƙwarai da gaske. Kaga akwai ahad akwai wahid a larabci. Idan an ce wahid zai iya yiwa yana da na biyu. Akwai sanin, kaga ala wazni wahid. Akwai salis ala wazni wahid. Akwai rabi, akwai khamis, akwai sadis, sabi, samin, tasi, ashir.
In dai an samu wahid ta iya yiwa ya samu na biyu, amma ahad ba da na biyu, ballantana na uku, ballantana na huɗu. Ɗaya ɗaya. Kul ce da su huwallahu shine Allah, ba a ce wahid ba, ahad. Ina fatan kuna fahimta. Sai aka sake Allahu samad, sai aka sake maimaita kalmar Allahu dan saboda sabuwar jumla ce. Allahu samad lam yalid wa lam yulad. As-samadu wanda ake buƙatar shi idan an tashi, wanda ake nufatar shi da buƙata shine as-samadu. To kuma sai aka kore ma Allah da, aka kore masa iyaye, aka kore masa mata. Lam yalid an kore masa me? Ɗakin. Wa lam yulad an kore masa me? Iyaye. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad an kore masa me? Mata ko abokin tarayya. Dan lam yalid bai haifa ba, kaga an kore masa ɗakin. Wa lam yulad ba haife shi ba, kaga an kore masa iyaye kenan, bai da su. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kufu shine dukkan wani kininka, mace ko abokin tarayya, duk Allah bai da shi. Da haka din kaga ahad din ta tabbata kenan. Wato kamar fassaran ahad ne, kasancewarsa as-samadu, kasancewarsa lam yalid, kasancewarsa lam yulad, kasancewarsa lam yakul, duk wannan fassara ne me ahad. Shi yasa ta zama suratul ikhlas din, tsantsanta kadai taka ga Allah shi kadai. Suratul ikhlas sura ce mai girman gaske, ita kadai tana ɗaya bisa ukun alkur'ani.